Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon, muna muku barka da zuwa wannan talabijin na Africa TV 3, kuma muna muku barka da wannan rana ta azumi, rana ta shida a watan Ramadan mai albarka. To, jiya muna bayani akan fa'idar rashin cin abinci da yawa in aka sha ruwa, saboda zai taimaka da kuzari da komai da sauransu, wanda kuma ko da mutum ruwa kawai zai sha, misali in mutum azumi shan ruwa ya kama shi yana tafiya, akan halin tafiya, ai mutane da yawa za su ba da shaida cewa idan mutum yana kan halin tafiya, wani ma fiya wuta kawai zai karɓa ya dan tsotsa, a dan samu dabino a ci, kuma sai ya ji shi ya dawo kawai lafiya kalau har a je inda za a je, misali wata in ƙarfe 9 ko 10. To ba abin da zai hana wanda ma yake zaune a gida shi ma ya irin wannan. Da fact that an yi azumi, ba wai sai an zauna an yi wani shiri na musamman a ɗora wannan alo da wannan alo da wannan. To ya zama al'ada misali kenan haka ake yi, amma gaskiya ina ganin akan dan wuce gona da iri wanda yana affecting. In mutum ya je Saudiya misali, za ga cewa idan aka zo shan ruwa za su ajiye dabino, quite alright, haka ne, dabino da dan madara laban da sauransu, amma minti 5 ana gama za a zo tattara kayan kawai a tada sallah. Ta ga wannan ba wani lokaci mutum ya samu ya zauna ya take abinci ba. Amma ko a Saudiyan, in mutum ya lura da kyau, zai ga akwai waɗansu jama'a wanda su kawai ciki suka kai. Mutum zai ɗebi abincin sai koma gefe, ana sallar shi yana lodi, yana zuba abinci. To kaga wannan azumi ya zama na kenan, in ji wani professor na African history yake cewa azumi din is a plan gone wrong, saboda ai abin da ake so shine a yi wa mutum discipline ne, a yi discipline. Ita mota in aka juye mata baki mai, ai ba ana sa mata double wanda take da shi da ba ne, a'a, wanda yake jikinta shi ake maida mata kawai, sai dai kuzarinta kuma ya karu da sauransu. So wannan kenan. To sai menene illolin idan mutum aka zo aka sha ruwa kawai sai ta karkare lelo da abinci da yawa? Na faɗi na farko shine ba zai ba iya komai ba, ba zai samu sallah ba, ba zai samu komai ba da sauransu. To abu na biyu shine ya ci abincin, yanzu ya kwanta yana bacci. To abin da yake faruwa, shi abincin nan da aka ci zai zama shi a tumbi, ba inda za shi. In ya zauna a tumbi ba inda za shi. To shi dama tumbi gurin ajiya ne da kuma a riƙa matsa shi yana shiga hanji. To idan mutum watakila yana halin ido biyu, yana yan kuzar-kazar, to shi ma hanji da su tumbi suna motsi, suna tura abinci ƙasa. Saboda a yanda abin nan yake, idan muka haɗiye lauma misali, muna cin abinci, duk abin da ka tauna ka haɗiye shi ya wuce maƙogoron kan nan, baka san inda yake ba, kuma Allah kaɗai ya bar kansa sanin yanda yake. To amma kuma daga maƙogoro ɗin zuwa misali cikin hanji da suwaye har ya je a fitar abin da za a fitar ya zama waste, ai in aka miƙar da tsawon hanjin da yake cikin ɗan adam, ina ganin zai kai akalla zai kai mita 5 ko 6. Wataƙila ɗan madaidaicin ɗaki dai ina ganin zai iya masa filasta misali, a zagaye shi, a ce a zagaye hanjin a ɗakin. To ka ga abinci ya tafi daga guri na farko, daga makogoro, ya tafi ya je ƙarshe, dole akwai abin da ke motsa shi. To shi Allah cikin ikonsa ya halitta cewa shi wannan hanjin da kansa yake motsi, yana mixing abincin kuma yana tura shi gaba. Shi kuma jiki yana tsotsar abin da yake da fa'ida, yana shigar da shi cikin jini, jini ya ɗauka ya kai shi inda za a yi amfani da shi. Haka Allah ya halitta jikin ɗan adam. To idan mutum ya zama cewa yana kwance yana bacci, yanda hannunsa zai jiki zai mutu, a ɗaga kafarsa aji ba ƙarfi, ya yi collapse, su ma hanjin sai su daina motsi. Idan suka daina motsi, abin da zai faru shine abincin da yake cikin tumbi a rufe yake, ba iska. Kuma duk abincin da ka ɗauke shi, misali aka dafa abinci, sai ka rufe shi da roba, ka rufe shi ruf, ka sa shi a rana ga zafi, zai fara lalacewa. To sai ya fara rubewa a cikin tumbi. To in abinci ya fara rubewa a cikin tumbi kuma, sai ya zama akwai matsala, ba zai dai shiga hanji ba, saboda hanji ba zai karɓe shi haka ba, ya riga ya rube. Dan shi hanji yana karɓar abinci da yake kawai ya shigo fresh, an mixing ɗin shi da acid, an kashe bacteria, zai shiga hanji, shine zai karɓa. Saboda haka sai mutum ya fara samun su magwas, sai ya tashin zuciya, zafin ƙirji. In ya ɗebi ruwa ya sha, ya ji ya ɗan samu sauƙi. Kuma gashi ana azumi, watakila in ba misali in sahur yayi, kaga sai a shiga uku. To wannan abincin da ya ruɓe, samun sauƙin da mutum zai kawai shine ya amai ya fito da shi. In ya amai shi kenan zai ji ya samu sauƙi. Idan kuma aka yi rashin sa'a abincin ya wuce ya shiga hanji, to da gudu zai wuce, sai zawo. Shi yasa mutane da yawa da azumi za ga ana ta zawo. To masu kallon mu, an nuna mana kamar lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sai gobe insha Allah za mu dora akan illoli da suke tattare da lodin abinci da ya wuce kima, da kuma watakila fa'idan da yake tare da abinci ɗan kaɗan da azumi. Alhamdulillah wa salam.